Tsaunin Everest. Wannan shine tsauni mafi tsayi daga ƙasa zuwa sama a faɗin duniya, da yake a yankin Mahalangur da ke wani ɓangare na tuddan tsaunukan Himalaya. Wannan tsauni na Everest yana nan tsakanin ƙasar Sin wato China da kuma ƙasar Nepal. A nan ne ya yi tsiri har zuwa sararin Subhana. An tabbatar yana da tsayin da ya kai mita 8,848, kwatankwacin ƙafa 29,031.7, wanda wannan shine tabbataccen ƙiyasin da aka yi a shekarar 2020 bisa haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe na Sin da kuma Nepal. A ƙasar Nepal, wannan dutse yana a yankin Solukhumbu District, Province No. 1 daga arewaci, amma a yankin ƙasar Sin kuwa ya mamaye garin Tingri County, Xigaze Tibet, an autonomous region da ke Sin. Ana yawan zuwa ziyartar wannan tsauni na Everest domin a hau kansa a je ƙololuwa, waɗanda ƙwararrun masana masu hawa tsauni na duniya ke zuwa. Akwai hanyoyi biyu na hawa dutsen da ke kai mutum can ƙololuwar samansa daga kudancin dutsen a ƙasar Nepal, wadda ita ce hanya mafi kyau ta hawa tsaunin. Ɗayar kuwa tana garin Tibet a yankin ƙasar Sin. Duk da akan samu sauƙi wajen hawarsa ta ƙasar Nepal, amma tsaunin Everest yana da hatsarin gaske saboda irin iskar da ke jujjuyawa da yanayi mai ban tsoro a samansa. Ga irin juwa da ke ɗiban mutum saboda ƙololuwar sama da ya yi. Haka akwai rugurguzowar ƙanƙara da kan yanke ta faɗo wacce ake kira avalanche. An samu mace-mace da ɓacewar mutane a wannan yanki, domin a shekarar 2019 sama da mutum 300 aka tabbatar sun mutu a kan dutsen Everest. Yawancinsu gawar ba za ta ɗauku ba saboda hatsarin da ke tattare da wannan waje. Ƙoƙarin farko da aka yi na hawa kan ƙololuwar tsaunin Everest ita ce wadda wasu ƙwararrun masu hawan tsauni 'yan ƙasar Birtaniya suka yi. Amma a lokacin ƙasar Nepal ba sa barin baƙi su shigar musu ƙasa. Sai waɗannan Turawa suka yi ƙoƙarin hawa ta ɓangaren arewaci daga yankin Tibet na ƙasar Sin. Wannan ya faru a wajejen shekarar 1920. A wajen shekarar 1921 aka samu wasu masu binciken da leƙe-leƙe suka yi ƙoƙarin kaiwa har mita 7,000 kwatankwacin ƙafa 22,970 daga wancan yanki na arewaci. Waɗanda suka biyo bayansu kuma a shekarar 1922 sun ɗara su ƙwarai ta inda suka kai har mita 8,320 kwatankwacin ƙafa 27,300 a sararin Subhana. Wanda wannan shine ƙoƙari na farko da wani ɗan adam ya yi na haura waɗannan mitoci akan wannan tsauni. Sai dai ƙoƙarin da aka yi na shekarar 1924 shine kowanne abin al'ajabi na hawa ƙololuwar wannan tsauni. Wani sojan Burtaniya da ake kira George Herbert Leigh Mallory, ɗan yankin Kashiya a Ingila, shine wanda suka yi ƙoƙarin hawa wannan tsauni. Da shi da Andrew Comyn Irvine a ranar 8 ga watan Yuni. Sai dai ba a ƙara jin ɗuriyarsu ba, domin babu wanda ya dawo a cikinsu, duk sun mutu a can. A dalilin mutuwarsu ne hakan ya haifar da cece-kuce na shin su ne waɗanda suka fara zuwa kan ƙololuwar ko kuwa yaya. A shekarar 1953 ne aka sake yin wasu mutum biyu, wato Tenzing Norgay da kuma Edmund Hillary. Shi dai Tenzing Norgay mai hawa tsaunuka ne ɗan ƙabilar Nepalese daga ƙasar India. Shi kuwa Edmund Hillary ɗan ƙasar New Zealand ne daga garin Auckland. Sun ɗauki hotunansu da bidiyoyi na yadda suke ta yin ƙoƙarin hawa wannan ƙololuwar sama. Amma sai dai su sun bi ta ɓangaren ƙasar Nepal ne wanda ya kai su zuwa wannan sararin Subhana.
Akwai ƙungiyoyi da akan samu da ƙasashe mabambanta da ke zuwa ƙoƙarin hawa wannan tsauni. Daga ciki akwai ta ƙasar Sin ƙarƙashin jagorancin Wang Fozu da Ku Yinhua, wanda suka yi ƙoƙarin hawa ƙarshensa a ranar 25 ga watan Mayu na shekarar 1960. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban tarihin wannan tsauni da kuma abubuwan da suke tattare da shi. Mun gode.